Da mutane. Imaninka. Shi ne za ka ji muna faɗa. Saboda wasu suna son wasu malaman nasu ma da jagororinsu sama da annabi ɗin. Wasu suna son jagororinsu sama da 'ya'yan manzan Allah. Kuma ni ban san dalilin da yasa ba a son a ce ana son 'ya'yan annabi ba. Ko kun san dalilin, ku gaya mu? Ko sun wa wani laifi ne? Wallahi ni to ban sani ba ne. To me yasa ake gudun su? To kin annabi ne yasa ake kin su. Duk wanda baya son su, wallahi baya son annabi dama. Saboda in za ka ce ba za ka so su ba, abu ɗaya ne za a iya sawa ka ce ba za ka so su ba. Kada ka ce kana son su a ce ai wane yana son iyalin gidan annabi, saboda haka ya zama mai ɗan shi'a. Ba wannan lafazin ba ne kawai za a faɗa? To me isa ba a dangana mutum da shi'a in ya kama da su ta wasu fuskoki daban-daban daban-daban, sai ta fuskar ƙauna? Ƙauna ce ba a so a yi. Amma fuska nawa ake haɗuwa da su? Wa ya taɓa yin magana kan dan me an haɗu da su ta wannan fuskar? Wa ya taɓa yin magana? Ba wanda ya taɓa yin magana akan me aka haɗu da su ta fuska kaza, aka haɗu da su ta fuska kaza, aka haɗu da su ta fuska kaza. Saboda haka yin magana ta kan an haɗu da su ta fuskar ƙauna, wannan baya nuna komai ga bawa sai nifaƙar bawa. Bawa munafiki shine zai fito ya gaya maka wannan maganar. Kuma kun ga wannan tsohuwar kalma ce, wadda wannan kalma an gama da ita, an gama yayinta. Ya kamata mutane su gane cewa tsohon yayi ne kuma su gano maganinsa. Me maganinsa? Shine kai kunnan uwar shegu, ka ji kai kamar baka ji ba. Inda ba za a, wato inda ba za a yi kunnan uwar shegu ba, ai da anan Alƙali Iyad da ba zai kawo mana wannan hadisin ba. Kawo wannan hadisin da Ƙadi Iyad yayi, me yayi? Kunnan uwar shegu. Shi yasa ya kawo hadisin nan, saboda yayi kunnan uwar shegu. Da ya ce zai yi abin da jama'a suke yi, shi ma zai ji tsoron da jama'a suka ji tsoro, sai ya bar shari'a saboda jin tsoron mutane.